Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga yadda wato Isra'ila wato a hare-haren da ta kai wato a birnin na Gaza ya sanadiyar wato mutuwar Falasɗinawa sama da 20. Wanda babu shakka cikin labaran namu za mu je ma wato ƙasar Najeriya, yadda ke ci gaba da cece-kuce akan wato batu akan taɓarɓarewar tsaro. Inda kuma za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan yadda wato shugaban ƙasar Burkina Faso wato Ibrahim Traore ke ƙara samun wato goyon baya. Ko menene dalili? Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma cikin labaran namu na safiya domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Hukumomin wani asibiti a zirin Gaza sun ba da rahoton mutuwar Falasɗinawa aƙalla 26 sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai musu.
The latest strikes hit homes and tents sheltering displaced families.
Wakiliyar BBC ta ce harin na baya-bayan nan ya shafi gidaje da tantuna da dama da mutanen da suka rasa mahallansu ke tsugune a Khan Yunis. Masu aiko da rahotanni sun ce asibitin An-Nasir ma na can makare da mutanen da hare-haren suka ritsa da su kwance har a harabar asibitin. Haka zalika, wani umarnin ficewar gaggawa da Isra'ila ta bayar ya jefa jama'a cikin rudana a yammacin Gazan. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce yanzu asibitoci da makarantu da jami'o'i sun zama tungar mayaƙan Hamas, don haka za ta ci gaba da kai musu hari babu ƙaƙƙautawa. Rasha ta ƙi sanya sunan shugaba Vladimir Putin cikin waɗanda za su halarci taron tattauna batun zaman lafiya tsakaninta da Ukraine da za a fara yau a birnin Santambul na Turkiyya. A maimakon hakan, ta ba da sunan Vladimir Medinsky a matsayin wanda zai jagoranci tawagar.
There's also a deputy defense minister, a deputy foreign minister.
Wakilin BBC ya ce haka na tawagar ta ƙunshi mataimakin ministan tsaro da mataimakin ministan ƙasashen waje da kuma babban hafsan hafsoshin rundunar sojin Rashar. Shi dai shugaba Zelensky na Ukraine ya kalubalanci shugaba Putin ya bayyana su gana gemu da gemu, bayan shugaba Putin ɗin ya nemi yin tattaunawar kai tsaye tsakanin ƙasarsa da Ukraine ɗin. Nan gaba kaɗan ne shugaba Zelensky zai kama hanyar zuwa Turkiyya domin ganawa da shugaba Recep Tayyip Erdogan. Sai dai ya ce ba zai shiga tattaunawar zaman lafiyar ba matsawar ba shugaba Putin bane ya bayyana da kansa. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya yaba da matakin shugaba Donald Trump na ɗage takunkuman da aka kakaba wa Siriya, yana bai bayyana shi a matsayin mai cike da tarihi. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin, shugaba Al-Shara ya ce hakan ya rage wa al'ummar Siriya wahalhalun da ke addabarsu tare da ba su damar sake gina ƙasarsu da yin kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ya kuma gode wa shugabannin ƙasashen Larabawa na yankin saboda jin ƙai da kuma haɗin kan da suka ba su. Tun da farko Mr. Al-Shara ya gana da Donald Trump a birnin Riyadh na Saudiya, lokacin da shugaban na Amurka ya buƙaci tsohon kwamandan na Alƙa'ida ya gyara alaƙa da Isra'ila. Yana mai bayyana shi a matsayin dakakken jangwarzo kuma namijin duniya. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata gobara da ta tashi a tsakiyar Canada ta janyo mutuwar mutane biyu. 'Yan sanda sun gano gawarwakin wani mutum da wata mata a Lac du Bonnet da ke lardin Manitoba. Hakan ya biyo bayan rahotannin da ke cewa wasu mazauna ƙauyukan sun makale sakamakon gobarar da ke ci gaba da ruruwa. An kwashe wasu ɗaruruwan mutane daga gidajensu. Argentina na ƙara tsaurara dokokinta na shige da fice. Wani mai magana da yawun shugaba Javier Milei ya ce dole ne masu son shiga ƙasar su biya kuɗin inshorar lafiya, yayin da su kuma jami'o'i za su riƙa cajar ɗaliban da ke son zuwa karatu ƙasar. Akwai kuma shirye-shiryen sake tsaurara matakan zama ɗan ƙasa da kuma ƙara ƙaimi wajen korar baƙin haure da Buenos Aires ɗin ke yi.
Shugaba Javier Milei, wanda ke ta hankoron tsuke bakin aljihun gwamnatin hare-hare da sojojin Isra'ila suka kai ta sama cikin dare a kudancin Gaza, kamar yadda hukumomin wani asibitin yankin suka bayyana. Hare-haren sun shafi gidaje da tantunan iyalan da suka fake a Khan Yunis. Wasu bayanai na cewa farfajiyar asibitin Nasir da ke na can cike makil da waɗanda harin ya ritsa da su, sannan kuma ɗakin ajiye gawarwaki na asibitin ma ya cika. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce tun a daren da ya gabata ne sojojin Isra'ila kwatsam suka bayar da umarni ga jama'a da su tashi daga wani yanki da ke cike da jama'a a birnin na Gaza, suna gargaɗin cewa ba da jimawa ba za su kai hari mai tsanani. Isra'ila dai ta tsananta ruwan bama-bamai a Gaza, duk kuwa da cewa shugaba Trump na Amurka na ziyara a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ana ci gaba da tattaunawar cimma yarjejeniyar sakin raguwar 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su. Da yake magana da BBC, tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad kuma ɗan majalisar dokokin ƙasar ɓangaren 'yan hamayya Danny Yatom ya ce ya kamata Isra'ila ta dakatar da yaƙin don a saki raguwar 'yan ƙasar da Hamas ke garkuwa da su.
I think that the most important issue is to release those hostages.
Ya ce, "Ina ganin abu mafi muhimmanci yanzu shine sakin waɗannan mutane, saboda yadda lokaci ke tafiya, damar kasancewarsu a raye na ƙara raguwa, kuma ina ganin abin da Isra'ila za ta yi shine ta amince da buƙatar janyewa gaba ɗaya daga Gaza, ta kawo ƙarshen yaƙin don dawowar waɗanda aka yi garkuwa da su."
The return of the hostages.
Harin dai na baya-bayan nan wanda ya halaka Falasɗinawa akalla 26 ya shafi gidaje ne da tantuna da aka tsugunar da Falasɗinawa da suka rasa mahallansu a faɗin yankin Khan Yunis. Wani ɗan jaridar yankin ya ce farfajiyar asibitin Nasir na cike da waɗanda harin ya ritsa da su, sannan kuma ɗakin ajiye gawarwaki na asibitin ma ya cika makil da gawarwakin. Sannan kuma yanzu hankalin jama'a ya tashi bayan wani sabon umarni da sojin Isra'ila suka bayar ga mazauna yammacin Gaza da su tashi, inda Isra'ila ta ce an mayar da wani asibiti da harabar wata jami'a da wasu makarantu da ke zaman mafaka sun zama matattara ta waɗanda ta kira 'yan ta'adda.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, kusan shekaru 2 kenan ba a fiye jin ɗuriyar 'yan adawa kan muhimman muhawarori da shawarwari da akan yi a zauren majalisar dokokin Najeriya ba. A baya-bayan nan an yi ta samun ƙarin 'yan majalisar dokoki da ke sauya sheka daga jam'iyyun hamayya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Har ta kai ga a yanzu jam'iyyar APC mai mulki na da kujeru 68 daga cikin 109 na majalisar, yayin da babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar, wato PDP, ke da 30. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Irin yadda ake yayin sauya sheƙa daga jam'iyyun hamayya, musamman ma dai jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ana ganin abin na ci gaba da zaizaye ba ma yawan membobin jam'iyyun na adawa kaɗai ba, har ma da ƙarfin muryarsu a majalisar dokokin ƙasar. Al'amarin da Sanata Mas'udu El Jibrin Doguwa, wani tsohon ɗan majalisar dattawa a jihar Kano, yake ganin ba wani baƙon abu ba ne.
Saboda duk lokacin da aka zaɓi jam'iyya take mulki a tsakiya, wato ta gwamnatin tarayya, babu abin da take illa ta ga da cewar ta rikirkita dukkan jam'iyyu, musamman waɗanda suke gani suke da ƙarfin hamayya. Lokacin da PDP take mulki a 2004, haka Obasanjo yi, jam'iyyar PDP ba ta da ƙarfi a South West, amma Obasanjo sai da isan yadda i kusan South West na ime da su, in bar da jihar Lagos, kowace jiha ta zama tana ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
To yanzu ya matsayin ita PDP a majalisar kenan?
Matsayin PDP yana karewa kamar ruwan aski. PDP wadda ita ce ya kamata ta zo ta wuce gaba ta kawo hamayya mai ƙarfi a Najeriya, ta yadda ita kanta jam'iyyar da take mulki za ta ɗanɗana kuɗarta, to ita ma kanta a cikin ni'as take. Ai ita yanzu jam'iyyar PDP da dukkan waɗansu 'yan jam'iyya da suke majalisar dattawa, ƙarfin su ya rabu ta yadda a taƙaice ma za a dinga yi musu gwabo ne cewar ko da ku ko ba ku za mu iya.
To sai dai yayin da ake hangen kamar an karya lagon jam'iyyun hamayya, musamman ma dai jam'iyyar PDP a majalisar dokokin Najeriya, wasu da abin ya shafa suna nuni ne cewa aika da mage ba shine yanka ba. Ga kuma ta bakin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wani ɗan jam'iyyar PDP mai wakiltar yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe na jihar Zamfara a majalisar wakilan Najeriya.
Dan siyasa a duk inda yake aka ce yana samun raguwa ba zai ji daɗi ba matuƙar gaske, duk da yake mu ma wasu sun ɗan shigo mu a satin da ya gabata, amma dai bai kai yawan waɗanda suka fice mu ba. So babu daɗi a ce jam'iyyar mu muna samun raguwa ta membobi, musamman a zauren majalisa, da yawan mu yana yin tasiri ga gudanar da wasu al'amura suka danganci wakilcin al'ummar mu da kuma ita makoma ƙasar baki ɗayanta.
To kenan muryar ku ta ƙara ƙanƙancewa a majalisa ko kuwa ya kuke ji?
Ba za mu ce mu ta kankashe a majalisa ba, saboda shi minority namu ko da muka zo muna da yawa, kuma akwai muryoyi da dama da suke magana a minority. Wa'annan manya-manyan muryoyin da kusan muke da su suke magana a minority, kusan yawancin su suna nan a jam'iyyar PDP, ba su kuma jam'iyyar APC ba, kuma suna ɗaya daga cikin yawanci manya-manyan 'yan majalisa ne da sun yi zuwa uku zuwa huɗu ma duka a wanda wannan jam'iyya na PDP. So yawan mu na nomba na ƙirga ya ragu, amma dai yawan mu na magana ina tabbata maka bai ragu ba. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yin wannan murya ta adawa wadda aka san mu da ita a harkar majalisa.
Masana kimiyyar siyasa dai na yin tsokaci cewa sai fa jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun hamayyar Najeriya sun yi haba maza tare da bin hanyoyin da suka dace don su dakatar da kakkabar da jam'iyyar APC ke yi masu, idan dai har za su taka rawar gaban hantsi da ta cancanta a fagen siyasar ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a karan farko cikin makonni da dama, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya yi ƙarin bayani kan hatsaniyar da ta faru tsakaninsa da gwamnan jiharsa ta Bauchi Bala Muhammad, inda har ta kai ga mataimakin gwamnan ya so ya mari ministan. Lamarin dai ya faru ne ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu lokacin da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ke wata ziyara a jihar ta Bauchi. A wata hira ta musamman da sashen Hausa na BBC, Haruna Shehu Tangaza ya fara da tambayar ministan abin da ya haddasa rashin jituwa tsakaninsa da gwamnansa har ta kai su ga haka.
A bambanci da muka samu na ra'ayi akan yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Bauchi ne. Kowa ya sani ana ganin yadda kusan ake ta ƙwacewa manoma da makiyaya gonakinsu da ƙasarsu da suke kiwo, ana ba wa kamfanoni, kamfanoni na zuwa suna ciwo bashi da sunan cewa za su zo su yi noma, za su zuba a wurin. To abin da yake faruwa abin takaici ne, domin irin wannan aka ƙwace musu gonaki ko aka ƙwace ma makiyaya wurin kiwo, kaga wasu sai su je su shiga wannan ta'addanci.
Amma baka ganin wannan wata hanya ce ta samar wa jiha ci gaba?
To me yasa har yanzu ba mu ga cewa jihar Bauchi ta fi kowace jiha noma hatsi ba ko kuma yawan shanu, sai ma abin baya yake ƙara yi?
Amma suna ganin kamar akwai dai abubuwa da yawa waɗanda suka haddasa waɗannan rashin jituwa tsakaninku, gani yadda a kwanan baya aka samu rahotannin samun wata hatsaniya tsakaninka da mataimakin gwamnan jihar Bauchi a wajen
Ba ya kamata a fahimta, rashin jituwa da muka samu ba da mataimakin gwamnan jihar Bauchi ba ne, da shi gwamnan jihar Bauchi ne, wanda muna tafiya a cikin mota, na raka mataimakin shugaban ƙasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban ƙasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina, mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheƙo a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma ƙarasowa ko da kusa da ni ba, saboda kar ka manta cewa mataimakin shugaban ƙasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi ba ne, zuwa aka yi da su daga Abuja.
Kun haɗa jiki da gwamnati?
A ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni.
Ta masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wannan mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu.
Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.